Daga ƙarshe jama'a, kuma muna ƙara kira cewa wato a cikin yau an shekara 26 a wannan jiha, wato gwamnati ba ta ɗaure ma kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe gindi ba. Tun lokacin da aka fara shari'a musulunci a jihar nan 1999, shekaran jiya da jiya su ne karo na farko da gwamnati ta dawo da kiɗi da waƙa da haɗa maza da mata domin su yi masha su cashi, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi da bakin shi. Ya ce da ya wani jawabi ya ce an jima kuma kowa zai zo a cashi. To ya kamata mu sani taba jihar nan mun taba Allah taɓi mai yawa, mun taba Allah ba ɗaya ba, mun taba Allah ba biyu ba, mun taba Allah ba uku. Mun ce jihar nan ita ce ake shari'a musulunci, amma jihar nan ta zo ta yi tsafin da ba wanda ya taɓa jin labarin shi a wasu wurare, ko dai ana yi Allah bai tona masa asiri ba, amma tun da mun ce shari'a muka yi da an kai sai Allah ya tona asiri, an ka jefa Qur'ani a cikin makewayi, an ka sami waɗanda suke yanka mutane ana tsafi da ɓangarorin jikinsu a cikin garin nan na Gusau. Sabili da wannan Allah ya yi fushi da mu kuma ya sako mana bala'i mai tsanani na ainihin wato tashin hankali da tsoro, wanda babban abin da zai sa Allah ya yi mana sauƙin wannan matsala da muke ciki ta insecurity shine mu gane mun taɓa Allah, mu tuba, mu ba abin da muke yi, mu koma ma shari'a Allah. To amma kuma sai zama sai ƙara zurmawa muke yi. Yanzu kuma sai zama cewa an kashe yini biyu da dare biyu, ana buki ana masha, an gayyato 'yan fim sun zo maza da mata sun yi kiɗi da rawa, an gayyato duk wasu makaɗa da mawaƙa sun zo sun tashi. Domin ake so a ce ma Allah ya Allah zai karɓi addu'o'in ya warware mana matsalolin da muke ciki in ya zama shugabannin mu su suke wannan. Inda yanzu kamar wasu ma talakawa ne sun kai, kaga an san shugabanni za su tsawata musu. To inda shugabanni sun ka jagoranci ayi abin, to yanzu me rage? Yanzu akwai wanda za a hana? Tunda gwamnati ta yi, to wa za a hana yanzu ya gaito ko na maki da mawaki a haɗa maza da mata, suna matan na tafiya ba hijabi, suna kiɗi, suna motsa duwayu da nunuka gaban mutane, gaban shugabanni. Kaga ai ko ba a faɗi ba an kashe hizba. Tunda yanzu in gwamna ya wannan, to hizba wa za ta kama? Kaga ta tashi aiki kenan, yanzu sai dai a rinka ba mutane albashi, amma babu hizba. Allah ya kiyaye mu, Allah kai mana mafita. Ubangiji Allah ka shirye da shugabanninmu su gane cewa ayyukan nan na ɓarna ba daidai ba ne, saɓon Allah ne, su bari. In kuma sun ƙi bari, to Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.